Zuciyata ta yi wasai, na dinga jin natsuwa a cikin jikina. Hakika a yanzu ya zuwa wannan lokaci na amince cewa Yarima Ali so na yake tsakaninsa da Allah. Yanda Yarima Ali yake karrama iyayena yake mutunta su yasa na ji duk duniya ba ni da masoyi kamar sa. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na ce da shi ka bari dai na kira maka shi sai ku gaisa. Yarima Ali ɗan ɓata fuska ya ce haka za ki fita babu security. Kina so maƙiya su ritsa ki ko? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 62. Na ce masa babu abin da zai same ni sai ikon Allah. Girgiza kansa ya ce ban yarda ba. Tare za mu je, ko me zai faru ya same mu gaba ɗaya. Wani irin kallo nake yi masa, shi ma yake yi min nasa wanda yake matuƙar kasara ni. A sanyaye na ce masa to mu je ku gaisa da tambayan. Da hannu ya nuna min hanya, ma'ana na yi gaba, bayana ya biyo muka shiga. Sosai na yi mamakin yadda ya zube gaban mahaifiyata yana gaishe ta, ita kanta tambaya sai da abin ya bata mamaki. Ta dinga jin kunya da nauyi tana kauda kanta da barin kallonsa. Addu'a kawai mahaifiyata ta dinga yi mana tare da yi mana fatan alkhairi ga rayuwar auren da za mu shiga. Ya dinga amsawa cikin kulawa yana sake mata ƙarin bayani akan al'amarin. Ni dai kawai shiru na yi ina kallonsa ina mamakin sauyawarsa a kaina lokaci guda. Na dinga jin wani irin masifaffen sonsa na ratsa min jikina, saboda yanda yake mutunta iyayena ya fi komai a gurina. Lawi na tsaka da hidima da dawaki muka shiga gurin aikin nasa. Da sauri ya cire hular malafar da take kansa saboda girmamawa. Yana ƙoƙarin zubewa a ƙasa domin gayar da Yarima, ya ga Yarima ya riga shi zubewa a ƙasa yana gaishe da shi. Jiki a sanye ya kalle shi tare da faɗin ranka daɗe, tashi don Allah, ban cancanci wannan gaisuwar ba. Murmushi ya yi tare da kallonsa cikin kulawa ya ce ka cancanci irinta tunda har ka haifa min matar rufin asiri. Lawi ya ji hawaye na ƙoƙarin kuɓuce masa. Hannunsa ya haɗa guri guda yana kallon Yarima Ali. Ya ce godiya nake ranka daɗe. Cikin kulawa Yarima Ali ya ce baba, babu kalmar godiya a tsakanina da ku, don haka ku daina. A kan Sumayya babu irin abin da ba zan iya yi ba. Wannan yarinyar Sumayya ta kasance jigo ce a rayuwata. Na gode matuƙa da irin tarbiyyar da kuka bata. Lawi cike da farin ciki da alfahari ya ɗora hannunsa a saman kaina. Ubangiji Allah ya yi miki albarka yarinyar arziki. Hakika haihuwarki babbar nasara ce a tare da mu. Hannuna na ɗora a saman nasa na ce baba, ni ma ina alfahari da ku. Kasantuwarku a matsayin iyayena. Kowane irin mataki na taka a rayuwata ku ne sanadi, domin kun kula da ni, kun tarbiyartar da ni, kun ɗora ni a kan turba ta gari, kun ɗora ni a kan hanya madaidaiciya. Babu abin da ke tsakanina da ku a yanzu sai kyakkyawar addu'a. Ina roƙon Allah ya ja da ranku ya kuma ƙara muku lafiya mai amfani. Mahaifina ya amsa da amin summa amin yarinyar arziki. Allah ya sa albarka a rayuwarki da rayuwar aurenki. Ya kalli Yarima Ali wanda yake tsaye yana kallon mu ya ce ranka ya daɗe. Na ji daɗi kuma na yi alfahari da cewa za ka auri jinina. A gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki. Ina roƙon Allah Ubangiji ya sanya muku albarka a zamantakewar aurenku. Allah ya kaɗe fitina. Allah ya sa an yi kenan kuma Allah ya kare ku daga dukkanin sharrin abin ƙi. Yarima Ali cikin jin daɗi yake amsawa da amin ya Allah, baba muna godiya sosai da sosai. Zuciyata ta yi wasai na dinga jin natsuwa a cikin jikina. Hakika a yanzu ya zuwa wannan lokaci na amince cewa Yarima Ali so na yake tsakaninsa da Allah.
Yanda Yarima Ali yake karrama iyayena yake mutunta su, yasa na ji duk duniya ba ni da masoyi kamar sa. Ina matuƙar ƙaunar iyayena, shi yasa duk wanda yake mutunta su nake son sa. Duk wanda yake mutunta iyayena ina ganin darajarsa. Yanzu Yarima Ali ya sami kyakkyawan matsayi a cikin zuciyata. Allah ne kaɗai ya san irin ƙaunar da nake yi masa. A ɗakin taro kowa ya hallara, iyaye da 'ya'ya da jikokin masarauta, kowa yana gurin. Magajin sarki ya fito da wayarsa a natse ya kunna. Ya kunna rikodin ɗin muryar Modibbo da ya riga ya ɗauka. Ta fito raɗau, kowa yana ji. Bolum ɗin ya ƙara sosai yadda kowa zai ji ya fahimci abin da Modibbo yake faɗa. Modibbo yana bayani akan irin abubuwan da ya riƙa shiryawa. Duk wani tugu da ya riƙa shiryawa a cikin masarautar sai da Modibbo ya faɗe shi a cikin wannan rikodin. Family ɗin Ciroma suka cika gurin da kuka. Hajiya Karima kuwa kasa tsayawa ta yi ta gama saurara. Tana wani irin kuka na tashin hankali ta bar gurin. Ɗaya bayan ɗaya ‘ya'yanta suka bi bayanta. Ciroma kuwa yana gurin bai tashi ba har sai da rikodin ɗin ya ƙare gaba ɗaya. Magajin sarki ya kashe wayarsa a natse ya ajiye ta a kusa da shi. Ya ɗago ya kalle su tare da numfasawa kafin ya shaida musu cewa ranar Litinin mai zuwa za a shiga da shi kotu domin alƙali ya yanke masa irin hukuncin da ya dace da shi bisa laifin da ya aikata. Don haka duk wanda yake da ra'ayin zuwa zai iya shiryawa ya je, babu wanda ya sha'awar zuwa a cikinsu. Iyalin uwar gida Huwaila irin su Anti Safiya suka dinga zara idanu a gurin. Sun ji daɗi matuƙa gaya da Modibo ya rufa musu asiri bai tona musu asiri ba. Domin sun san cewa su ma sun yi nasu, sai dai bai kai nasa muni ba. Mai martaba ya ba da umarni kowa ya tafi nasa guri, kowa ya koma sashensa, tunda dai gaskiya ta yi halinta. Sai a jira alƙali a ga irin hukuncin da zai yanke a kan Modibbo. Jiki a sanye kowa ya tashi daga ɗakin taron. Ciroma na dab da shiga sashensa ya yanke jiki ya faɗi. Hadiman da ke aikace-aikace a gurin suka rufu a kansa suna ta famar ihu. Kafin ka ce kwabo, tawagar 'yan sandan da ke cikin gidan ne suka fito dukansu, mazansu da mata. Mazan ne suka ɗauke shi suka shiga da shi zuwa cikin gida, inda suka kai shi ɗakinsa suka kwantar da shi suna yi masa fifita. Ciroma bakinsa ya murɗe ya koma gefe yana zubar da yawu. Magana yake son yi amma sam ya kasa. Gaba ɗaya hankalin iyalan Ciroma ya tashi. Wali shine mai bin Modibo, da sauri ya ce, "Bari na je na kirawo magajin sarki ya duba shi." Cikin tsawa Hajiya Karima ta ce, "Wali, idan ka sake ka je ka kirawo magajin sarki ya shigo sashen nan, to na tabbatar maka da cewa sai na tsine maka albarka." Ta faɗi maganar tana rantsuwa tare da haki. Kalisa ta ce, "To yanzu Hajiya, muna ji muna gani za mu bar shi ya mutu? Idan kin yi duba da yadda yake haki, kalli yadda numfashinsa yake fita sama-sama, kin san cewa hawan jini ne." Da ƙarfi cikin ƙaragi Gimbiya Lawisa ta ce, "Khalisat, ba za a kirawo Yarima Ali ba, ai ba shi kaɗai ba ne likita a duniya. Saboda haka kai Wali, ku ɗauke shi ku sa shi a mota mu nufi babban asibiti a duba shi." Wali ya ce, "Me zai hana a kirawo Dr. Sa'idu ya duba shi a gida?" Hajiya Karima ta ce, "A'a, shawarar Lawisa ita za mu ɗauka, ku ɗauke shi ku sa shi a mota mu je asibiti." Maniru ya saurin fita domin ba da umarni a fito da mota. Sai bayan fitarsu daga gidan sannan mai martaba ya sami labari. Hakika ran mai martaba ya yi matuƙar ɓaci da irin hukunci da kuma matakin da iyalan ɗan uwan nasa suka zartar. Ya yi matuƙar baƙin ciki da wannan hukunci da aka zartar ba tare da saninsa ba. Ya ce akwai babban likita a gida amma su ɗauke shi su kai shi wani asibiti daban don kawai suna so su nuna ma duniya halin da suke ciki. Sosai mai martaba ya dinga jajanta al'amarin a cikin zuciyarsa. Waziri don ganin yadda ran mai martaba ya ɓaci ya sa ya dinga tausarsa da kalamai masu laushi har ya samu zuciyarsa ta yi sanyi ya sami sassauci. Mai martaba ya sami sassauci ne sakamakon rarrashin da ɗan uwan nasa yake masa, amma dai duk da haka zuciyarsa na can tunanin halin da Ciroma yake ciki. Dalili kenan da ya sa gari na wayewa suka shirya zuwa asibiti domin su duba jikin nasa. Yanda suka tarar da shi cikin halin ciwo ya firgita su gaba ɗayansu, domin komai na jikin Ciroma ya daina aiki. Yana kwance, komai sai dai a yi masa. Likitan da ke tsaye a kansa ya shaida musu cewa jininsa ne ya hau sanadiyar tsantsar tashin hankali da ya shiga.
Amma insha Allahu zai ci gaba da kwanciya a asibiti, su kuma za su ci gaba da kulawa da shi har Allah ya ba shi lafiya. Mai martaba ya dinga girgiza kansa yana mamakin ƙudurar Ubangiji. Tabbas haƙiƙa ya yarda ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Duba dai ka gani, lafiya lau suka wuni da Ciroma, amma lokaci guda Allah ya sauya masa halitta. Babu shakka idan suka rasa ɗan uwansu ta sanadiyar ɓacin ran Modibo, to tabbas ba za su taɓa yafe masa ba. Mai martaba umartar Wali da kira magajin sarki a waya ya shaida masa cewa ya turo motar asibiti ta zo ta ɗauki Ciroma. Yana ganin kamar haka ya fi mutunci. Hajiya Karima ita da zuri'arta babu yanda suka iya, suna ji suna gani magajin sarki turo da motar. Aka saka mara lafiyan a ciki aka tafi da shi asibiti. Tsabar ɓacin rai da takaici ya sanya Hajiya Karima bige zaninta ta koma gida. Ta ce ba za ta zauna ta ci gaba da zaman jinyar ba matuƙar ba a canja wa mijinta asibiti ba. Mai martaba sarki ya ce a rabu da ita, dama asibitin ba sa buƙatar 'yan zaman jiya, saboda a asibitin akwai ƙwararrun ma'aikata wanda suka san aikinsu. Sai kawai mai martaba sarki ya ba wa kowa umarnin tafiya gida bayan ya kwantar musu da hankali akan rashin lafiyar mahaifin nasu. To bayan sun koma gida sai suka sami mahaifiyar tasu cikin tsantsar ɓacin rai da tashin hankali. Tana zaune sai zubar da hawaye take yi na takaici. Lawisa da Khalisat suka zauna suna taya ta kukan. Abin duniya ya taru ya yi musu yawa, Modibo ya jefa su cikin tsaka mai wuya, ga rayuwar mahaifinsu tana tangal-tangal. Hajiya Karima ta share hawayenta tare da kallon 'ya'yan nata, murya na rawa ta ce, "Yanzu haka za ku zuba min ido? Ku zauna ina kuka kuna kuka, ba za mu nema wa kanmu mafita ba?" Wali ya ce, "Hajiya, wace irin mafita kike so mu nema wa kanmu? Duk fa abin da kika ga ya faru to da sanin Allah. Saboda haka kada ki ce za ki ɗauki fansa a kan ɗanki, saboda na san halinki da riƙo. Modibbo da kike gani ko me ya faru da shi, shi ya janyo wa kansa. Shi ne ya jefa kansa a cikin masifa, mu ma gashi nan ya jefa mu. A yau da kwanan mahaifinmu ya ƙare to da yanzu sai dai labari." A hargitse Hajiya Karima ta ce, "Dalla can malami, rufa min baki, banza mai matacciyar zuciya kawai. A yi wa ɗan uwanka sharri amma ka riƙa cewa shi ya janyo wa kansa. Kana nufin kenan wato kai ma ka yarda da sharrin da aka laƙa masa?" Cike da mamaki yake kallonta kafin ya ce, "Hajiya, don Allah ki natsu, ki shiga hankalinki ki daina wannan abin da kike yi. Mutane za su ɗauka cewa kin sami taɓin hankali ne. Wannan fa al'amarin da gaske ne, Modibbo ne ya aikata, ba sharri aka yi masa ba. Kin saurari muryarsa a daidai lokacin da yake shaidawa hukuma gaskiyar lamari, amma saboda son zuciya kina cewa sharri aka yi masa." Lawisa na kuka ta ce, "A gaskiya Yaya Wali ka bani mamaki. Wato kai ba za ka iya rufe asirin ɗan uwanka ba kenan. Kenan yanzu ranar Litinin ɗin ba za ka iya zuwa kotu ka ba da shaida a kansa ba kenan." Dafe kansa ya yi cikin tsantsar damuwa ya ce, "Wace irin shaida zan je na bayar kenan a kansa? Bayan ya faɗi abin da bakinsa, ya faɗi gaskiyar magana. Dole zan je kotu mana domin jin irin hukuncin da shari'a za ta yanke a kansa." Manir ya ce, "Ni wallahi na rasa ma abin da yake yi min daɗi a rayuwata. Na yi nadama, na yi da na sanin fitowata a cikin wannan masarautar. Gaba ɗaya ba mu da fawa a cikin wannan masarautar, komai mu ne a baya. A dole ɓacin rai ya sa hawan jini ya kama babanmu." Hajiya Karima ta share hawaye tare da kallon Munir ta ce masa, "Munir, ai ba ku ga komai ba a cikin yadda mahaifinku yake bani labarin yadda babansa ya sha wuya da wannan masarautar. Za ku sha mamaki matuƙa da gaske da zan zauna na baka labari. Zuri'ar Abdullahi Adamu ta riga ta ƙwace sarauta ta kafa kanta, ta hana kowa ya karɓa daga hannunta. Ni wallahi har yanzu ban ga laifin Modibbo ba da ya yunƙurin ƙwatar haƙƙinsa. Bari ku ji na baku labari, na faɗa muku wani abu da ba ku sani ba a kan zuri'ar Abdullahi Adamu." To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Shashidar Abubakar Abubakar ke da kwamen na ɗaya a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 61. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 61. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki.
Asama'u daga Riyadh take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 61. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 61. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 61. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Algaita Media TV. Muna kuma tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron littattafanmu na karantawa ko kuma na audio, za ku iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.